Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. Ubangiji yana cewa kamar yadda ya faɗa mana can baya, afaman wa'adnahu wa'adan hasanan fa huwa laqihi kaman matta'nahu mata'a al-hayati ad-dunya thumma huwa yawm al-qiyamati min al-muhdarin. Yanzu ina tambaya, mutumin da muka yi masa alkawari na shiga aljanna, na rahama, na jin kowane irin jin daɗi na har abada, ba ciwo, ba tsufa, ba tsoro, ba bakin ciki, duk abin da baya da kyau babu a wurin, za a dawo ciki. Muka yi alkawari da mutum akan wannan, ya yi daidai da mutumin da ya jefar da wannan ya ce ya zaɓi duniya, muka ji yadda daɗin duniya yadda muke so ba yadda yake so ba, domin wani ومن راد الآخرة وسعى لها سعيها منه فأولئك كان سعيهم مشكورا. Amma mutumin da duk ya so duniya, wato Allah zai bashi gurgurun yadda Allah ya ga dama ne. To sai ce yadda abin zai zama, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Duk wanda ya zo lahira da kyakkyawan aiki ya gamu da mu, kamar yadda gaba zai zo, man kana yarju liqa Allah fa inna ajra Allah la'atin. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, za mu saka masa fiye da abin da ya zo da shi. Sakamakon shi ne, shi dai aikin da ya yi aikinsa ne, sakamako kuma aikin Allah ne. A haɗa aikinsa da aikin Allah, to za a saka masa ne da aikin Allah a maimakon aikinsa. Ya ishe ka dai in ka yi aiki mai kyau guda ɗaya tak, Allah zai ninka shi ya zama guda 10 ya baka. Idan imaninka ya yi yawa, tsoron Allahnka ya yi yawa, zaman lafiyanka da mutane ya yi yawa, maimakon a kowane guda ɗaya baka 10, sai ka ji an ce an baka 700 akan guda ɗaya. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Kamar misalin wanda ya shuka ƙwayar gero guda ɗaya dai, Allah ya ce to ku duba ne misali wanda ya shuka ƙwayar gero guda ɗaya a gona mai kyau, damana kuma ta yi kyau, wannan ƙwaya in ta tsiro, in ta girma, za ta haifi ‘ya'ya guda uku ta gefen dama, ‘ya'ya guda uku ta gefen hagu, wato karare guda uku uku, ga na tsakiyar kuma sai su tashi tare. In sun tashi tare sai su ba da zanganniya guda bakwai. Kowace zanganniya Ubangiji ce ka buga mata gunjo ta ba da ƙwaya ɗari ɗari ka gani nawa kenan, 700. Eto kuma damana kenan da gona kuka ba su ajiyar ƙwaya ɗaya suka mayar muku da 700, balle ni. Wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda haka in ka aikata aiki guda ɗaya tak, Allah zai saka maka da guda 10 aƙalla kenan. Wa man ja'a bis sayyi'ati, amma wanda ya aikata mugun aiki bai ɓata shi daga duniya da istighfari ba, in ya zo da mugun aikin a lahira, To fala yujzal ladina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun. Alladina amilu sayyiati, wanda suka aikata miyagun ayyuka, su ba za ninka musu ba. Fala yujza, ba za a saka musu da wani abu ba, illa ma kanu ya'maluna, sai abin da suka aikata. Idan mutum ya aikata mugun aiki, to mala'ika na gefen dama sai ya gaya mala'ika na gefen hagu, dakata, kar ka rubuta, watakila zai tuba, kar ka yi wahalar rubutu, ka dakata. In an jima, an jima, sai mala'ikan ya ce, to ai har yanzu bai tuba ba, zan rubuta. Sai dakata masa dai, ka sani sha'anin musulmi, ko zai tuba, zai tuna Allah ya tuba, bai tuba ba, to shi ke a rubuta masa ɗaya. To idan mutum ya aikata kyakkyawa 10, akalla 10 za a rubuta masa. In ya aikata mummuna, za a rubuta masa guda ɗaya tak. Idan ya yi nufin zai aikata alheri bai aikata ba, sai a rubuta masa. In ya yi nufin zai aikata sharri bai aikata ba, a rubutawa, in dai ba a Makka ba ne, sai dai in a Makka ne. Fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Saboda haka mutane su ta ƙoƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya wa mutane, man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asharan, wa man salla alaihi asharan sallallahu alaihi biha mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alaihi alfan zahabat katfuhu katfi ala babil janna. Duk wanda ya min salati guda ɗaya tak irin nasa, to Allah zai masa salati 10 irin na Allah. Wanda ya min salati guda 10 irin nasa na ɗan adam, Allah zai masa salati irin na Allah ɗin guda 100 a maimakon gomansa. Duk wanda ya min salati guda 100, Allah da kansa zai masa salati 1000. Duk wanda ya min salati 1000, Ubangiji ya ba da umarni za mu shiga aljanna tare ni da shi, kafaɗa da kafaɗa. Saboda haka shine man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. Dama wannan sura manzo Allah ya fita Makka kenan hijira, irin ta da irin su suratul Yusufa da suratul Isra'i, irin su hanyar hijira aka saukar da su. To wannan ayar za mu karanta yanzu, manzo Allah ya ci tafiya kamar mil 82 ne a Juhfa aka saukar da ita. Yana waiwayawa ya ce, Makka, ba don maƙiya sun fidda ni Makka ba, ya zan in fitan bar Makka? Sai Ubangiji ya ce masa, innal ladzi farada alayka alqur'ana, Allah Ubangiji mai yawan alherin nan wanda ya saukar maka da alqur'ani, ya wajabta maka yin aiki da shi da kai da al'ummarka, ai babban alheri babu kaman annabcin da aka baka da alqur'anin da aka baka shi. Duka ya rantse da zatinsa, duka zai mai da kai ila ma'adin inka, makomarka, garinka na iyaye da kakannu. Allah ya yi alkawari zai mai da kai garin, zai mai da kai. To nan Abdullahi ibn Abbasin yana zazzagawa wajen fassarar cewa Allah zai mai da kai Makka din. To wani lokaci yana yin asiri da wannan aya. Wato shi a fahimtarsa lokacin da Allah zai kai manzon Allah Makka in yayi, to lokacin rasuwarsa fa yayi kusa, ga albishir ga jin daɗi, amma fa abin da zai biyo kusa ba daɗi. Saboda haka yake ɓoɓɓoyewa shi Abdullahi bin Abbas, a Allah zai mai da kai makaman mahmudan, zai mai da kai lahira, zai mai da kai. Daga baya ce abin da ake nufi zai mai da shi Makka ne. Saboda irin wannan ne lokacin da aka saukar da iza ja nasrullahi, Sayyidina Umaru ya kira ɗan ƙaramin taro ce, menene fahimtar ku da wannan sura ne? Kowa sai ya fassara surar kamar yadda ta sauka, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kowa ya fassara. Sai Sayyidina Umaru ya ce Abdullahi ibn Abbas, kai me ka fahimta? Yace abin da na fahimta ajalin manzon Allah ya yi kusa. Yace ni ma dai abin da na fahimta kenan.
Ka san fahimta iri iri kenan. Fa mali haula alqaumi la yakadu yafqahuna hadisa. Abinda Abdullahi ibn Abbas ya fahimta, Allah ya fahimtar da shi a nan. Ubangiji yana cewa inna kafainaka almustazi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. To sai ya hada fasabbih bihamdi rabbika ɗin nan da hatta yatiyaka al-yaqin, ya ce suna tare, al-yaqin al-mautu. To duka Ubangiji ya alkawari zai sake dawo da kai wannan gari naka Makka ya Rasulullahi. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Qul rabbi a'lamu man ja'a bil hudi wa man fi dalalin mubin. Karka samu damuwa a cikin zuciya, kana jin zafi saboda kafurai sun ki addininka. Karka samu damuwa, ka faɗa musu yadda dan uwanka Musa ya faɗa mana. Rabbi a'lamu man ja'a bil hudi wa man huwa fi dalalin mubin, in ji Annabi Musa, mun karanta can baya kamun wadda karwar sallah. Qul rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Ka gaya musu rabbi Ubangiji na alamu shine yafi sanin man ja'a bil huda, wanda ya zo da shari'a, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa man huwa fi dalalin mubin, Allah ya san wanda suke cikin bata, bayyanannen bata, su wane ne? Kafiran Makka kenan da ko waɗanne kafirai.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. يا رسول الله, kar ka ga abun kamar yana da ɗan wuya, ba wuya. Ai Qur'anin ma da aka saukar maka da shi da can baka san za a saukar da shi ba, gashi an saukar da shi. Annabci baka san za a baka ba, gashi an baka. To dawo da kai Makka ɗin ma wani abu ne mai sauƙi, daga yanzu nan zuwa shekara 8 za ka ga mamaki. Za ka zo Makka garin kowa yana jin tsoronka, sai abin da kace. Za ka shigo da sojoji fiye da 10,000, garin ba wanda ya isa ya motsi, sai magana ka ake ji. Kwanan nan abin zai faru ya Rasulullahi, kar ka samu damuwa. Wa ma kunta tarju ayyul ilaykal kitabu, ai da baka san, baka kaunaci cewa za a sauka maka da wannan littafi ba, illa rahmatan min rabbik. Wato saboda rahmar Allah Ubangiji ne da ya zaɓe ka, ya fifita ka, ya baka annabci, ya baka wannan alqur'ani, to dukkan bukatunka Allah zai biya su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Illa rahmatan min rabbik fala takunanna zahiran lil kafirin. Kada ka zama mai taimako wa kafirai, kamar yadda Annabi Musa dan uwanka ya faɗa, rabbi ma an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Wannan babban ni'ima da Allah ya yi maka, Annabi Musa ya gode wa Allah da Allah ya masa ni'ima na ya kashe kafiri a cikin kuskure, amma Allah ya ce ya yi masa gafara. To kai ma ya Rasulullahi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wa ma kunta tarju an yulqi ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik fala takunanna, kada ka zama zahiran mai taimako lil kafirina, ga kafirai. Idan sun ce ka yadda ku haɗa baki, banda zagin dodanni, banda cewa iyaye da kakanni sun ɓata, ku haɗa baki ku zauna lafiya, kar ka yadda musu da wannan, kar ka yadda musu da wannan.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. يا رسول الله, kada su tsare ka ga barin ayoyin Allah ba da iz unzilat ilayka, bayan an saukar maka da su. Su wani lokaci damuwa takan samu mutanen Makka su rasa yadda za su yi, ba sa son ɓatawa da annabi, domin su duk garin ba wani mutum kamar sa wajen amana, Wajen kirki, wajen haƙuri, cika alƙawari, ko menene, ba sa son batawa da shi. To abin sai ya zama musu dole su bata da shi, saboda yana zagin dodannin su, cewa dodannin su ba su da amfani. In sun ce iyaye da kansu, iyayen naku ko suna kan bata sai ku bi su, to su suka in an faɗa su ce kamar an zagi iyayensu. To wata sai suka shirya mitin, suka ce a samu wani mutum da Allah a je a roƙe shi mana, wannan abu da yake ya bar shi, duk abin da yake so ya faɗa mu bashi. In yana son dukiya ne mu tara masa dukiya sai ya fi kowane mutum maka kuɗi. In yana son mata ne mu tara masa mata sai ya zaɓa. In yana son mulki daga yau mun mallaka masa garin nan, amma ya rufe bakinsa ya daina faɗin abubuwan nan da yake faɗa, zauna lafiya kamar yadda ake da shekara 40 muna zaune lafiya, yanzu ya kawo magana ta da hankali. Sai aka je aka samu wanda zai je gaya masa. Da mutumin ya je ya ce mutane sun aiko wani mutanenka Qurayshawa sun ce wannan abu da kake yi ba sa son ɓatawa da kai, amma in kana yin zane don ka samu kuɗi za su tara ma kuɗi sai ka fi kowa, in kana son mata ne za su tara maka mata sai ka fi kowa, in ko mulki kake so daga yau an yanke shawara an shugabantar da kai, amma ka daina faɗin waɗannan maganganu kuma yadda ake zo da kai shekara 40 a koma irin wannan zaman. Sai ce ka san da za ku ba ni rana lokacin da take fitowa ku sa a hannuna, ku ba ni farin wata lokacin da yake faɗuwa, ba kun haɗa min duk duniya gaba ɗaya ba, wallahi ba zan daina faɗin abin da Allah ya ce in faɗa ɗin nan ba, zo ma ka ji. Ya so makaranta masa suratul Fussilat, yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa, sai kuran zartukum sa'iqatan, zai sai kama bakin wanda don Allah kar ka karasa, kar ka karasa, cewa in kun ki ine muku gargaɗi tsawa irin ta samuda ko ta adalci, a bakinka, bakinka, bakin, kar ka faɗa, kar ka faɗa, in ka faɗa zai afku. To sai ya koma jikinsa ya sanyi, ya koma daga hango shi suka ce mutumin nan yadda muka aike shi nan bai zo mana da abin kirki ba, mun ga jikinsa ya sanyi, bari dai ya zo mu ji abin da zai ce. Da ya zo sai ya ce na je muku wajen Muhammadu, duk abin da kuka faɗan nan na faɗa masa, amma ina ba ku shawara mutumin nan ba boka ba ne, na san bokaye, na san irin maganganunsu. Mutumin nan ba mai sihiri ba ne, na san sihiri, na san irin maganganunsu. Mutumin nan ba mawaƙi ba ne, na san mawaƙa, na san halinsu. Mutumin nan abin nan da yake tafe da shi akwai wani abu wato ƙarƙashin wannan abu, shi wannan abu nasa yadda na ji shi nan. Suka ce to ya baka hanci kenan. A'a, ni abin da nake nufi abin nasa in gaskiya ne ma ai dan uwanmu ne, mu ne muka samu ci gaba, in ko ba gaskiya ba ne mu rabu da shi, mutanen ƙasar waje za su zo su kashe shi a huta. Kace a ya dai baka hanci. A ni wane shi, wani duk garin nan wane ne ya isa ya ce zai bani hanci in daina abin da nake duk garin nan ya ta kiya. To sai ka faɗi magana za ka ɓata shi. Sai ya yi tunani ya rasa abin da zai faɗa ya ɓata manzon Allah bayan ya riga ya gyara shi. Innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sirrun yusar. Ya rasa abin da ya juya nan ya dubi nan ya dubi me zan ce, me zan ce a cikin zuciyarsa. To a ce dai to sihiri ne dai abin na sihirin yusar, in hadha illa qawlul bashar. To sai saboda haka Allah ke gaya masa kar ka damu da su, kar su ce za su tsare ka daga wani abu, ka ci gaba da aikin da na sa ka ya Rasulullahi. Fala suddunaka an ayati labari yuzila ilayk wad'u ila rabbik, ka ci gaba da kiran mutane zuwa ga Allah Ubangijinka. Wad'u ila rabbik, a Ubangiji yana ce ud'u ila sirati rabbika, ud'u ila sabili rabbika, wa ud'u ila sabili rabbika, wani lokaci ka kira zuwa hanyar Allah Ubangijinka, wani lokaci ka yi kira zuwa Ubangijinka. Akwai bambanci, mutumin da ba musulmi ba ana kiransa ne ya dawo cikin hanyar musulunci, hanyar Allah. Idan ya dawo cikin hanyar musuluncin kuma ana so ya rabu da komai wanda ya saba da musulunci ya fuskanci Allah, shine wad'u ila rabbik, kai kira zuwa ga Allah Ubangijinka.
Hanya dai ya riga ya shigo, yanzu ka kira zuwa ga Allah gaba ɗaya subhanahu wata'ala. Wad'u ila rabbik.
ولا تكونن من المشركين.
Wala takunanna minal mushrikin. Kada ka haɗa kai da waɗannan kafirai, domin irin waɗannan maganganu cewa la takunanna minal mushrikin kuma mu ake faɗawa ba shi ba, shi kan Allah ya riga san matsayinsa, shi masumi ne, ba zai wani abu na ƙaramin saɓo ma balle babban saɓo balle haɗa kai da kafirai. Ana mana wa'azi ne ga lahira, ga irin abubuwan da aka faɗa yadda alherinta da ni'imominta yake. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman mulkan kabira. In ka ga lahira tabbi, amma da ka ga ni'imomin da masu kuɗi ba sa iya yin irin waɗannan ni'imomi, da ka ga mulkin da masu mulki ba su da irin wannan mulki in ka je lahira. In kuma aka je wajen azaba ga yadda abin yake, a'udhu billahi. To saboda haka mu ake wa wa'azi, kada mu yadda mu ɗauki hanyar halaka, ga hanyar tsira muna gani. Fala takunanna min mushrikin, kar ka zamo daga cikin masu shirka.
ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. Ya Rasulullahi, wala tad'u ma'a Allah ilahan akhar, kada ka bauta wani Allah daban tare da wannan Allah da ka fi kowa sani. Duk wanda ya san Allah bai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana su mushrikai masu tsafi ana kiran su bar tsafi su komo cikin musulunci. Allah na ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Su wanda suke da littafi sai a ce musu su zo zuwa ga abin da suka sani, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana bainakum, su komo cikin musuluncin da suka sani. Idan mutane suna cikin musulunci to ana kiransu su jefar da duk abin da ya saba wa musulunci su kama imani, tun da ke hawa uku ne: Islam, iman, ihsan. Nan kuma sai ce fala قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Kada mutum yadda ya haɗa kowa da Allah cikin ibadarsa, nan ko mumini kenan. Nan wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. To na farko ana kiransa ashirkul jali, wanda yake magana fala taj'alu lillahi andadan, wato tsafi kenan bayyananne kuru-kuru. In ka ce mai shi yayi sallah wata bai gada ba, shi ba musulmi ba ne, baya sallah, tsafin zai ɓaci in yayi sallah. To shirkun jaliyun. Idan kana cikin musuluncin kuma akwai abubuwan da za su damu zuciyarka su hana maka tawakkali da Allah, wa Allah fatawakkalu in kuntum mu'minina. To irin waɗannan ko wasu mutane ne kake bi wanda in ka bauta wa Allah daidai ba za ka ji daɗin su ba, in baka ji daɗin su ba za ka samu mulki ba, ko ba za ka samu kuɗi ba, amma kai musulmi ne. Nan kuma wannan adan ɗin ya raba ka da tawakkali, ya tsotse maka imani, ya barka da musulunci. Sai Allah ce ka rabu da kowane ahadan ka bauta Allah shi kadai. Faman kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Kowa kana cikin musulunci, kana musulmi ne, amma wannan shirkun ba ya fidda mutum musulunci, amma yana rage masa imani dun ba da tawakkali. Da yana tawakkali da ya dogara da Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. To rashin dogara da Allah, dogara da wani ƙato din ne shi yasa aka ce masa ya zama mushriki, amma shirkun khafiyun, shirku boyayye a cikin musulunci ba wajen musulunci ba, mai da mutum kafiri. Irin waɗannan abubuwa, alwala, sallah suna gafarta irin waɗannan abubuwa. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, don ba tsafi ne wanda Allah ba ya gafarta shi ba. Alwala ne, sallah ne, nafilfili ne, suna gafarta irin waɗannan. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. To idan mutum ya kai wannan matsayi na imani kuma sai a ce masa ba wai mutane ba, rabu da kowa ma kama Allah, kai rabu da komi ma ka kama Allah.
Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an. To wannan shirkun akhfa kenan, shirk mafi ɓuya kenan. Matukan shi musulmi ya dogara da wasu abubuwa wanda za su sa shi saɓon Allah don waɗansu ji daɗi su biya masa buƙata, to shirkun khafi, shirkun khafiyun kenan, ba shirkun jaliyun ba. Idan kuma ya rabu da waɗannan ya dawo inda zai yana cikin hijabi, to in ya rabu da hijabi sai a ce ya rabu da hijabi duk gabaki ɗaya koma wajen Allah. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an. Shirkun jaliyun kafiri kenan mai tsafi, shirkun khafiyun musulmi mai ƙaramin tawakkali mai imani kaɗan, shirkun akhfa wanda yake mahajubi, wanda yake cikin hijabi, kamar yadda zai zo nan gaba. Yana cewa wad'u ila rabbik wala takunanna min wala tad'u ma'a Allah ilahan akhar la ilaha illa hu. Kada ka bauta wani Allah tare da Allah, la ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya da cancanta illahu sai Allah shi kadai. La ilaha illahu kullu shay'in halikun illa wajhahu. Abin da yasa muka ce ka rabu da komi ka kama Allah shi kadai, komi mai halaka ne ya zama babu sai Allah shi kadai. Ya abuduna la shirkuna bi shay'an din kenan. Abin da yasa muka ce a rabu da komi a kama Allah shi kadai, domin kullu shay'in halikun, komi mai halaka ne illa wajhahu, sai zatin Allah. Anan shine yasa ash'ariyawa suke yin tawili a dolensu. Ko abun mamaki, dukkan wani mai fannin tauhidi idan ya guji fadawa cikin wani abu sai ya fada cikin wani abu. Suna tawili kullu shay'in haliku, dukkan komi zai halaka illa wajhahu, sai zatin Allah. Amma wajhu sunan fiska ne. To akwai inda Allah yake ambatawa kansa yana da fiska, akwai inda yake ambatawa kansa yana da hannaye guda biyu, bale da su da tani. Akwai inda yake ambatawa kansa yana da hannu ɗaya, innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Akwai inda yake ambata kansa hannaye, was-sama bainana bi aidin, ko mimma khalaq mimma amilat aydina an'aman. To duk waɗannan abubuwa tun da Allah ce laysa kamithlihi shay'un, ba wani abin da yake kama da Allah, huwa samiul basir, amma shi mai ji ne mai gani. Ya ce ku fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku yadda ku buga Allah misali. To sai in sun ce wajhahu, dukkan tafsirai na Ahlus sunna in ka duba wajhahu inda ya shafi Allah zaka ji sun rubuta zatahu wajen masu tafsiri. Domin in ka ce fiskan nan fiska ce, to sai a tambaye ka ce to ga dai Allah ya ce kullu shay'in halikun, komi zai hallaka illa wajhahu. A fassara ka da yake ta fiska ne, to ina hannaye guda biyu, ina kafafuwa guda biyu? Halakan al'arshi bai dame mu ba, al'arshi halitta ne, din ya zama ya halaka mu bai dame mu ba, sammai sun halaka bai dame mu ba, kasai komai ya halaka bai dame mu ba. Amma kafafuwan Allah da kace guda biyu, hannayen Allah da kace guda biyu, suna ina yau? Ya ce illa wajhahu.
Allah Allah.
To saboda haka dole ne a yi tawili yadda shugabanni mutanen kirki suka yi tawili nan, dole a bi musu tawili. In ba a yi tawili ko game da ɗan adam wani abu dole sai an yi tawili. In ka ce gabanta ne yake ciwo, gabanta akwai tebur, akwai bambanci. In ka ce gabanta ne yake ciwo, gabanta akwai tebur, gaba ɗin nan iri ɗaya ne? Akwai wanda aka ɓoye dai ba faɗa ba ko? To irin wannan dole ne a yi irin wannan a tsakanin ɗan adam ɗan adam ma, balle mutum da mutum. In ka dubi mutum ka ce wanda za ka ce masa ma'aifinka, ma'aifinka ne, ai babanka ne, ai ya ka ce ubanka ne, ko? To da ka tawili an ce mahaifinka, babanka, duk tawili, amma ubanka ɗin nan shine ainihin gaskiya, amma faɗin sa zai zama kamar zagi. To dole ne a bi yadda malamai suka bi shehunan mummunan ƙasar, ba Najeriya kaɗai ba, dukkan yawancin duniya ash'ariyawa ne masu yin tawili.
Mujassimin, masu mai da Allah mai jiki, mai zama, mai tashi, mai sauka, mai hannu biyu, mai kawawa guda biyu, wanda in ash'ari sun ji sai ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, su kuma sai ce musu a'udhu billahi. Irin su wani mutum ya gamu da shehu, babban mutum ne amma makaho ne a Saudiya. Sai ce na ji Shehu Ibrahim a cikin tafsirin kana yin tawili, ba yin tawili da Qur'ani, yadda Qur'ani faɗa haka zaka faɗa. Yace haka ne, Qur'ani ya ce wa man kana fi yazi ame fa huwa fil akhirati ame. Duk wanda ya gani makaho a duniya, lahira ma makaho ne. Ba ka ko makaho yanzu, ashe ba za ga annabi ba kenan, ashe ba za ga annabi ba kenan. Gashi kai makaho ne a duniya, lahira ma kai makaho ne, in ji Qur'ani. Wa man kana fi yazi ame fa huwa fil akhirati ame wa dallu sabili. Ki a ba haka ake nufi ban a kar kai tawili, kar kai tawili, kar kai tawili, ba haka ake nufi, a kar kai tawili. Kai dai makaho ne a duniya, makaho ne a lahira, to Bin Baz kenan. Masanin ilimin sama da aka ce masa Allah yana saukowa da asuba, yace a wace duniyar, domin duniyoyi suna da yawa. Imo mai ilimin sanin taurari da aka ce Allah yana sama ne amma yakan sauko da asuba, yace a wace duniyar, don duniyoyi suna da yawa, wace duniyar zai sauka? Allah fala tadribu lillahi al-amsala. Ya kamata salaf ɗin nan, mutanen mun nan, shehunan nan fa ba su da wani kuskure cikin ilimin su. Saboda haka ne kowa ya yarda da ilimin su. Wasu samari sun zo sun ce ba su yarda ba, to ya kamata a nuna musu kuskuren su don a samu zaman lafiya. Babu new modern cikin addini. Kullu shay'in in ji Allah halikun, zai halaka, illa wajhahu, sai zatinsa. Wanda yace sai fiskarsa kuma kaga ya ridda kenan, ya yanke wa Allah hannaye wanda muka yi imani yana da su, ya yanke masa sawaye wanda muka yi imani yana da su. Allah ya ce yana da hannaye, mun yi imani amma ba mu da magana akai. Allah ya ce yana da sawaye, mun yi imani amma ba mu da magana akai. To shi wanda yace dole sai an ce akwai su amma ba sa kama da nasa, to in an yanke kaga shi ya yanke su kenan da kansa, ya bar fiska kaman agogon tebur kenan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kullu shay'in halikun, komi, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da yake na halitta karewa zai yi, ba abin da zai saura sai zatin Allah shi kadai. Lahul hukum. To nan kuma majzubai in sun ji haka ce ka ji gaskiya, komi babu sai Allah shi kadai. To na sake wani abu, na sake ganin wani abu ba, to ko ka gan shi dai ba da hukunci, Allah ne mai hukunci. Ka ce ba komi sai Allah, komi ya kare sauran Allah shi kadai. Ka ce to in na sake ganin wani abu ba, ce to ko ka gan shi dai bai da hukunci, Allah ne mai hukunci. In ka gan shi mawjudun la wujuda lahu, hukmu wujudihi ila Allah. In ka gan shi mai amfani la naf'a lahu, naf'uhu ila Allah. In ka gan shi darun la dar lahu, ad-daru huwa Allah, huwa an-nafi, huwa ad-daru an-nafi, lahu al-hukm. Wato komi bai da nasa hukunci sai Allah. Ko akwai shi ko mun ce akwai shi dai, to bai da hukunci. Saboda haka shehu mu yake cewa idan mutum ya yi tarbiyya, don Allah ina so ya ga ya kallon sinima ko talabijin ko sau ɗaya, idonsa zai nuna masa akwai babu, gashi akwai babu. Su wanda suke bauta Allah, an ta'budu Allah ka annaka tarahu ɗin nan, wanda suke makamin wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an ɗin nan, shehu yace ka dubi talabijin ka gani yadda samuwa akwai dai na gani babu kuma na tabbata. To haka tsakanin Allah da halitta akwai ne, amma abin da ya tabbata babu ne. Halitta akwai ne gata, amma abin da ya tabbata babu, domin ba ta da ikon amfananka, ba ta da ikon cutarka, ba ta da ikon baka, ba ta da ikon hana ka, ba ta da ikon yi maka komai sai Allah shi kadai. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahu hukum, dukkan hukunci nasa ne, wa ilaihi turja'una, kowa ko yaƙi ko ya so zai koma wajen Allah.
سورة العنكبوت مكية وهي 69 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Suratul Ankabuti makkiyatun wa hiya 69 aya. Wannan surar ta Ankabuti, waɗansu daga cikin ayoyinta suna daga cikin farko-farkon sauka a Makka, kamar kissar Sa'd ibn Abi Waqqas da mahaifiyarsa. Tana da ayoyi 69. An saukar da ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka ne, ba kamar wanda muka fito an saukar da ita ya tashi yana kan hanya ne a daji tsakanin Makka da Madina ba. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ake ce mata suratul Ankabuti, akwai masalul ladina takhazu min dunillahi awliya ka masal ankabuti ittakhadhat baita. Wato duk wanda ya ɗauki wani Allah ya bar Allah, misalinsa da abin da yake yi kamar dai gizo-gizo ne mai ɗaki. Gizo-gizo in zai yi ɗakinsa, ina ce sai ya samu ɗakin wani mutum tukuna ya saƙa jikin ɗakin wani, zai ɗakin na fili? To duk da a cikin na Allah ne su da dodanni suke samu, ku ke ɗaukan kaya ku sassaka wani, ku kera wani daga cikin kayan Allah, ku ɗauki ƙarfin Allah ku sassaka ku ce Allah ku ne, ku ɗauki itacen Allah ku sassaka ku ce Allah ku ne, ku ɗauki wani abu ku gina ku ce Allah ku ne. Kamar ankabuti ittakhazat baita wa inna awhana al-buyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun. To wannan ake ambato a nan. Kullum dai muna tare da cewa a kama Allah shi kadai, a kama Allah shi kadai. Duk wanda ya kama wani abu ba Allah ba ya ga abin kamar zai amfane shi, duk wanda ya rabu da Allah ya ga abin da ya kama din kamar zai taimake shi, wallahi ya kama ɗakin gizo-gizo. Tana da aya 69. Manzo Allah yana Makka aka saukar da ita. Wasu ayoyi daga farko farko ne aka saukar da su, farko farkon annabci. Tana farawa da aka bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alifi da lanjaye da mi'ara, Allah wa muradi bizalika. Fassara su mafi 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 tabbata Allah ne kadai ya san fassarar su. Idan ku an shiga cikin na Abdullahi ibn Abbasin da masu neman shiga cikin su yi magana, watakila alif ɗin nan kullum yana nuna Allah, Allahu, lam ɗin nan yana nuna mala'ikun Allah wanda Jibrilu yake shugabantansu. Jibrilu lanjaye shine ƙarshen sunansa, Muhammadu shi ko farkon sunansa minjaye. Alif Allahu kenan, lam Jibrilu kenan, mim Muhammadu kenan, Allahu al-muradu bi zalika. Shi wannan alqur'ani Allah ne ya saukar da shi, ya aiko Jibrilu zuwa ga Muhammadu wanda ake karanta mana ɗin nan. Allah yake yana tambaya, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Shikenan mutane suna tsammani daga mutum ya zo an kira shi zuwa ga Allah, ya ka zo ka bauta Allah, shikenan na yadda na bauta Allah, kana tauhidi, kana sallah, kana zakka, kana azumi, shikenan ka zauna lafiya ba jarraba, haka kake tsammani? Ina, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wal tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Dole ne a jarrabe ku, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dole Allah ya jarrabe ku. In ka zama musulmi sai Allah ya maka jarraba. Annabawa ma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan halittan Allah ba waɗanda ake jarraban su da babban jarraba kamar annabawa, sannan waliyai, sannan muminai, sannan kowa jarrabarsa gurgudun imaninsa, kowa jarrabarsa gurgudun imaninsa. An dai karanta mana ka ji irin wahalar da annabi Musa ya sha tun ran da aka haife shi, ya shiga tashin hankali, aka sa shi a ƙwace, aka jefa a ruwa, ya je gidan kafurai, za a yanka shi, za a bar shi, za a yanka shi, za a bar shi, da kyar aka ƙyale shi. Da ya girma kuma gashi hadari ya faru, ya bar ƙasar gaba ke ɗaya koma zaman gudun hijira. Yunwa ta dame shi, ya koma gindin bishiya yana ce Allah ya bashi abinci. Irin waɗannan duka. Sannan ya koma ita gwagwarmaya da Fir'auna shekara da shekaru sai wahala ake yi. Duk wannan Sannan bayan Fir'auna ya halaka, ya yi ta gwagwarmaya da Bani Isra'ila. Bayan ya shawo kan Bani Isra'ila masu cewa i Allah na ilahan kama da mu aliya, ya gama da su, ya kama su a taura sun karɓa, ya ci gaba da gwagwarmaya da Karuna har dai ƙarshen rayuwarsa alaihi salam a cikin bala'o'i yake. To saboda haka shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi a Makka, ba don jarraban Allah ba, daga baki ɗaya ko da an samu kafirai a wata ƙasa, a wani gari, a wani annabi, Annabi Muhammadu kan da ya ce Allah ya aike shi, su yadda mana, ina ba su yadda ba. Ya nuna musu abin mamaki na littafin nan da yake hannunmu, wanda duk duniya ba a taɓa samun littafi mai ban mamaki irinsa ba har gaba da gobe. Larabawan sun yi sun yi ya gagare su, mutanen duniya sun yi sun yi har yanzu ɗin nan ya gagare su. Ina ma su yadda su sallama, ina ba su sallama ba saboda jarrabar Allah. Zaman garin yayi wuya, suna neman shi kansa su kashe shi, suna neman mutanen za su kashe, ya ɗebi wasu ya kai Habasha ya ɓoye. Daga baya suka dawo, a garin dawowansu ma za su dawo suna da yawa, wani jirgi sai ya kife suka rasu a cikin kogi, suka yi shahada daga Habasha ɗin, waɗansu jirgi guda. To haka dai gashi yanzu ya fito Makkan ba jin daɗi a daji, ya dawo Madina. Saboda haka kar ku yi tsammanin idan mutum ya zo duniya da ya ce ya musulunta shikenan Allah ce to maraba, shikenan na aje maka aljanna, zauna ka huta, in ka mutu zaka yi. A'a, sai an jarrabe ka. Amma ziktumu an tutraku walamma ya'lamu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi al-mu'minina walija. Amma ziktumu an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhum ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Kuna tsammanin da kun ce kun musulunta ne shikenan sai a bar ku a ce an aje muku aljanna? A'a, sai an jarrabe ku, an wahal da ku, saboda a bayyana mai musuluncin gaskiya da mai musuluncin ƙarya. Mai musuluncin gaskiya komai ya same shi sai ya koma ga Allah. In ya ji daɗi ya gode wa Allah, Allah ya ƙara masa jin daɗi. In ya sha wahala ya yi haƙuri ya roƙi Allah, Allah ya ba shi lada ba lissafi. Inna fasabiruna ajran bi ghairi hisabin. A hasiban nasu, mutane suna zato ne an yutraku an yaqulu amanna, daga sun ce sun imani an yutraku sai a bar su? A ba za a bar su haka ba. Wa hum la yuftanuna, ba za a jarrabe su, dole a jarrabe su.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Wato mutan da ai su ma mun jarrabe su kamun su wannan al'umma su zo. Mutan da ma mun jarrabe su jarraba iri iri, kowa aka karanta masa kissoshin annabawa kamar yadda zai zo nan gaba. Annabi Nuhu shekara 50,000 yana wa'azi, ana dukansa, a jefar da shi a juji, Allah ya mayar masa da rayuwarsa ya koma ya ta wa'azi har shekara 50,000. Amma abin da ya samu, fa ma amanu illa qalil, ba wanda ya suka musulunta cikin wannan wahala mai yawa, duk sai mutane yan kaɗan, tirip ɗaya kawai na jirgin ruwa ya samu. Saboda haka Allah ya jarrabi mutan da, kuma dole sai ya jarrabe ku, kamar yadda wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi mutan da min qablihim kamun waɗannan al'umma su zo. Fa la ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, domin Allah ya nuna wa mutane wanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu, wala ya'lamanna al-kadhibin, don Allah ya nuna wa mutane wanne ne suke ƙarya wa mutane su musulmi ne, amma kuma ga wahala ta zo sun ce kai haka musulunci yake, to ya bari, to shikenan dama ban shiga sosai ba. Saboda haka in Allah ce wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin, Allah zai san wanda suka yi gaskiya cikin imanin su, zai san wanda suka yi ƙarya cikin imanin su. A Allah zai nuna wa mutane ne shi, Allah ya riga ya sani tuntuni, tun ba kawo mutumin duniya ba, Allah ya riga san wane ne shi, ya riga ya rubuta masa, ya ajiye masa. Mutane ne ake so su sani domin su ne shaida. Ubangiji ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Ga yawa duniya kowa ya tsaya ya dage yayi aiki. Ni ina ganin aikin kowa, kai ma kana ganin aikin kowa.
Mu'mini ma a junan suna ganin aikin junan su, ya junan su shaida. Daga baya ko waɗanne za a mai da su zuwa ga Allah da ya san ɓoyayyen abu da bayyananne, ya saka kowa da abin da yake tabbatacce nasa. A nan tunda Allah ya ce mu yi aiki yana ganin aikinmu, mu yi aiki annabinmu yana ganin aikinmu, mu yi aiki mu ma muna ganin aikin junanmu. Ashe kenan idan annabi ya ce almusalli na ji rabbahu, mai sallah ya je yana ganawa da ubangijinsa, to ka tabbata kenan annabin ka same shi wajen Allah ne. Domin da yana kwanciya Madina ne, in mun yi sallah nan Kaduna Allah ne zai gani, amma shi ba zai gani ba. Nace in dai da ina kwanciya Madina ne, in mun yi sallah nan Kaduna Allah ya gani, mu mun gani, mun ga junan mu ko, amma shi yana kwanciya ɗaki a Madina ba zai gani ba. Amma ka tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam wurin da Allah yake shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, wa rafa'ana laka zikraka. Allah ya ɗauka shaninsa, duk inda Allah yake annabi yana wurin, yana bawansa manzonsa. Yadda ka san mu ɗin nan jikunan nan namu ba iyakan jikinmu kenan ba, da kowanne iyakan jikinsa da ka gani na iyakansa kenan, da idan ka ɗauki hoton mutum a talabijin in ya mutu ko ka buɗe talabijin ba za ka gane ba, ai an binne jikin a cikin kabari. Na da wannan jikin kadai kowa yake da shi, da ka ɗauki hoton mutum a cikin kyamara kasa a talabijin, to in ya mutu in ka kunna ba za ka ga jikin ba, don an binne jikin. Haka ne kuwa? Amma ba haka ba ne. Kowane mutum yana da jikkuna iri-iri a cikin alamun nasuti, yana da jikkuna a cikin alamul malakuti, alamul kasafa. Balle annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda Allah yake annabi yana wurin, yana bawa manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah yake cewa qul imalu, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Kowa ya aiki Allah yana ganin aikinsa, annabi yana ganin aikinsa, mu ƴan uwansa na ganin aikinsa. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Da sannu Allah zai ya sani zai nuna wa mutane waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu. Wala ya'lamanna al-kazibina, wallahi ya san zai nuna wa mutane kuma wanda suka yi ƙarya a cikin imaninsu.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أم أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Naj'alahum Amma sai wallahi tara sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Da Allah ya ce tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Liyabluwakum acan ai ya hada musulmi da kafiri. To da aka ce musulmi in yayi imani kar ya kwantar da hankalin zai ce shi kenan shi zai zauna lafiya, ba zazzaɓi, ba ciwon kai, ba bakin ciki, ba talauci, ba gaba, ba wata wahala, tunda shi mumini ne. A'a, kare zai haka, Allah sai ya jarrabe shi. Wani mutum ya kawo maganan yarsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana so Annabi ya aura, budurwa ce, yayi ta koda ta, yayi ta koda ta, yayi ta koda ce, in gaya maka maganan ƙarshe ya Rasulullahi, zazzaɓi ba ta taɓa yi ba, kowane irin ciwo bai taɓa samun ta ba. Yace ba alheri cikin ta, ba na so, ba alheri cikin ta, ba na so, sallallahu alaihi wasallam. To kada kafirin ma ya tsammanin shi da ke shi ba da gida a lahira, in ya zo duniya bari ya zauna lafiya, wane shi, shi ma ba zai zauna lafiya ba. Amma shi wallahi tausaya da an
حسب الذين عملوا.
su waɗanda suke kafirai kam su ma suna zaton za su zauna ne ba za a jarrabe su ba, su ma za a jarrabe su yadda musulmi yake cikin wahala, jarraba da talauci da bakin ciki da ciwo. In ka je asibiti za a ga musulmi akan wannan gado, kaga kafiri a wannan gado. In ka je wajen wahalar neman abinci za ga musulmi gefen nan, kaga wanda ba musulmi gefen nan. Duk wahala tare ake yi komi. Idan musulmi yana yaƙi don addininsa, don Allah Ubangijinsa, za ka zama wanda ba musulmi yana yaƙi don son zuciyarsa, don kare abin da ya gada. Kaga duk jarraba ta zama iri ɗaya kenan. A kashe wannan, a kashe waɗannan, a kashe waɗannan, a kashe waɗannan, kowa dole sai ya gamu da jarraban nan. Saura idan an je lahira, wanda ya aiki domin Allah sai Allah ya karɓe shi, dama akwai alƙawari tsakaninsu. Wanda ya aiki don zuciya, son zuciya, ko don duniya, ko don gargajiya, ko don wani abu, Shi kuma in wani abun yana da wani abu ya bashi. Mun san dai mun karanta da Allah shi ke da komai ko? To in wani abun da ya domin sa shi kuma ya bashi in yana da shi a lahira. In ba shi da shi to Allah yana da inda zai kai irin waɗannan wuta. Amasi wallazina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. To su kuma mun gaya wa muminai dai kada su zaci za su zauna lafiya tun sun zama muminai. To su ko waɗannan masu aikata miyagun ayyuka fa, miyagun ayyuka kafirci ne ko sabo ne? Su kan tun da yake ba su da gida a lahira bai zauna lafiya a duniya take yan shekaru yan kaɗan ne, a'a ba za su samu haka ba. An yanzu kuna su za su tsere wa bala'in namu ne, za su tsere wa jarrabar namu ne. In sun zaci haka sa'a ma ya kuma sun yi mummunan hukunci. Su ma za mu jarrabe su da ciwo da yaƙi da baƙin ciki da talauci da kowane irin abin da muke jarrabar musulmi da shi. Sai dai sun je lahira su wuta, shanin wuta azaba ya zai musu tazarce, musulmi kuma mulki ya zai musu tazarce.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'at wa huwa as-sami'ul alim. Amma man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake kaunan gamuwa da Allah, fa inna ajala Allah la'atin, alƙawarin da Allah ya ɗauka na ajalin gamuwa da shi yana zuwa. Kullu ma huwa atin atin, duk abin da aka ce zai zo to zai zo. Fa inna ajala la'atin wa huwa shi Allah as-sami'u mai ji ne ga duk abin da ake faɗa, al'alimu masanin komai da komai ne shi Allah Ubangiji. Akwai hadisin da yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda ya so gamuwa da Allah, Allah ma yana son gamuwa da shi. Duk wanda yake kin gamuwa da Allah, Allah ma yana kin gamuwa da shi. Bai ga yadda abubuwan suke a cikin Alqur'ani, wannan hadisi kenan. Alqur'ani ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Duk wanda ya bi umarnin Allah ya ce bai da wani Allah sai Allah Ubangiji shi kadai, kuma ya bi hanyar Allah daidai, me zai faru? Tatanazzalu alaihim malaikatu, in mutum mutane irin waɗannan in sun zo mutuwa, mala'iku za a turo cikin kayan ado, mutane kyawawa a cikin kayan ado, su ce musu Allah ta kawo wala tahzanu, ban da tsoro, ban da bakin ciki, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki, amma zaka mutu, zaka mutu, amma kar ka ji tsoro, kai kuma kai bakin cikin barin duniya. Wa abshiru, mun zo maka albishir ne, aljanna tana nan tana jiran ka wanda Allah ya alƙawari da kai ɗin nan. Sai ce ban san ku ba, dunnan na ga kun san ni, kuna magana da ni, amma ni ban san ku ba. Sai mala'iku janu awliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah, zaman duniya ai masoyanku ne, majibintanku ne. Lokacin da kuke sallah muna tare da ku, lokacin da kuke karatun Qur'ani muna tare da ku, lokacin da kuke istighfari ko salatin annabi ko la ilaha illa muna tare da ku, muna roƙa muku Allah. Yanzu kuma wancan lokaci ba za ku gamu ba don zaman duniya ne, yanzu kuma za ka tafi lahira, shi yasa muka fito kuru-kuru don ka san mu daga yanzu kuma za mu rabu da kai ba. Mun muka albishir ne, Allah ya aje maka kaza kaza kaza. Shikenan sai ya ta ɗauki kamar mutum ne mai wanda ya shiga takarar gwamna ko takarar shugaban ƙasa, ya yi a rediyo an ce shi ne ya ci, sai ya ta ɗaukin yaushe za a zo a gaya masa gaskiya haka abin yake, yaushe za a zo a gaya masa ce ko ba wani damuwa a cikin magana, to yaushe za a rantsar da shi. To wannan musulmi sai ta cewa to yaushe ne ne zan mutu din ne, yaushe ne ne zan mutu, in ya ga in yayi sa'a sai su gaya masa lokaci kaza. To in ya farfado zai ga mutanensa yanzu wani lokaci muke ciki, a ce lokaci kaza ne. To wannan ciwo nawa ba na tashi ba ne, zan mutu. A'a, kar ka ba mu tsoro mana, ɗazu mun ga kai bacci har hankalin mu ya kwanta, sannan ka zo ka ba mu tsoro. A'a, in lokaci kaza ya fi zan mutu, kuma don Allah in na mutu kaza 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 kaza, yana ba da labari. To man ahabba liqa Allah kenan, yana son an masa albihir, an ɗaukantar da shi gamuwa da Allah din, saboda haka yake son gamuwa da Allah. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqahu. Shi kuma a ina ne? Shi kuma walau tare idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni Bima kuntum taquluna ala ghayra al-haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa man ma'akum shurakaa'ukum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tazumun. Allah yana gaya wa annabi kai, amma ko lokacin mutuwan kafirai ko azzalumi ba kyau, ba na so ka ga irin wannan mutuwar, ba kyau, ba na so ka gani. Lokacin mala'iku ne za su ciwo ɗamara, muguwar ɗamara. Ka san sojoji misali idan za su je ɗaurin aure rigunan da suke sawa daban, in za su je yaƙi yadda suke daban su ne kuma. To waɗannan sai su zo cikin ban tsoro, yau yaƙi za a je ba irin ɗaurin auren ne ko sunan ba. To zai zo zuwa ban tsoro, fito da ranka, mun zo mu karɓi ranka ne, fito da shi ka ba mu, ko in baka yadda ba mu yi amfani da ƙarfin mu. Suna ba shi tsoro, yau ka kare, yau za ka duk abin da aka faɗa maka yau sai ka gani da idonka, kaza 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 kaza. Tashin hankali in ya same ka ya fizge ka, in ya same ka ya cije ka, in ya samu abu ya raruma, saboda yana ganin abin da baka gani. To wannan bai son mutuwar, baya so ya mutu din, abin da aka gaya zai faru yau a kansa ɗin nan. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون. Yau za a saka maka to mummunan azaba ta wulakanci. Bima kuntum taqulu ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda kai ne kake wa Allah ƙarya. In an gaya maka maganar Allah kace ƙarya ne, in kai ƙarya kuma kace Allah ne ya faɗa. Yau sai kai gamu da abin nan gamon kai, to bai son mutuwa irin wannan mutum. Saboda haka hadisin yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Wanda yake son gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da shi. Wanda bai son gamuwa da Allah, Allah ma bai son gamuwa da shi. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajra Allah la'atin. Alƙawarin da Allah ya ɗauka na mutuwan kowane mutum zai zo. In ya aikata aiki mai kyau shikenan ya gamu da Allah, ya ji daɗi. In ya aikata mummuna ko zai gamu da azaba, ya sha wahala kenan. Allah kiyaye. Kamun nan dai in Allah so ran Lahadi mai zuwa za mu ɗaure karatun mu Allah da, saboda ina fatan zan je umra, ina roƙon Allah ya bani dama in je umra ranar Lahadi 24 ga wannan watan Ramadana, 9 ga watan Bature, in Allah ya so.
Alhaji Bawa Garba Aiduji ya aiko mana da zakkan naira 50,000.
Allah saka da alheri.
Amin. Zuwa ga Maulana Hujjatul Islam Lisan Pilot Tahir Qalbi wal Lisan Shehu Usman Bauchi, bayan gaisuwa da fatan alheri, ina roƙon Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka daraja da karama. Aka maka Allah, ni ne masoyinka ne, almajirinka, amma akwai wani aboki na kullum sai wai Tijaniya ya bari, ya ce min wani in bari ko in bashi dalilin salatul fatihi, kuma me yasa muke yin niyya, me yasa muke yin adadi?
Ai wanda bai san niyya ba, bai san adadi ba, a ce masa niyyar annabi ne ta innamal a'malu binniyati. Kowane aiki sai da niyya, lazimi kuma aiki ne, wazifa aiki ce, zikirin juma'a aiki ne. Annabi ne ya faɗa wannan, yana da annabi ne, ba da mu ke yi ba.
Alhamdulillah. Kuma
izini kuma bambancin zina da aure, aure akwai izini, zina ba izini. Aure akwai izini, fankihunna bi izni ahlihinna, amma zina ba izini. Uba bai yadda ba, uwa bata yadda ba, uba bai sani ba, uwa bai sani ba ake zina da yarsu.
Zuwa akan baka lawo, ni dai mutum ne Allah ya yi ni mai ƙiba. To idan na ƙiban nan sai in yi zufa, idan na yi zufa sai in ji daga ƙarƙashi na wari wari haka, shin zai shafi addini na?
A babu warin dauɗa bai shafi addinin mutum ba. Warin dauɗa sai dai ko maziyi ko maniyi ko fitsari ko kashi. Alhamdulillah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ji kan mu, Allah ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah saka shi mu da alheri. Masu taimakon addini Allah ya taimake su. Duk ƙarfin da yake neman karya addini Allah ya karya shi. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci Allah ya karya shi. Duk ƙarfin da yake ƙarfafa musulunci Allah ya karfafe shi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.